Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 11. A parking space ya suna gaisa da Spa da sauran ƙannen shi waɗanda suke cousin. Kafin ya ɗauko wayar cikin aljihun wandon shi yana ƙoƙarin kiran Usman ɗin. Sai magaci na ya fito cikin shigar black suit wadda ta yi mishi kyawu babu laifi. Ba tare da ɓata lokaci ba Usman yawan motar ki suka shige tare da nufar bakin gate. Ni wallahi daga yau ba zan kuma dropping ɗinka ba. Na gaji da wannan takurar haka kurum da aure na fitar office da wuri haka. Usman ya faɗa yana ɗagawa masu gadi hannu lokacin yana ƙoƙarin fita daga cikin gate ɗin gidan. Har suka hau kwalta yana wa Ali sababi wanda shi san bai ma ɗago bare Usman ɗin ya saka ran zai tanka shi. Sai ma buɗe data shi da ya shiga Facebook abin shi. Ita ko baby babu laifi ta ɗan samu baccin da ta yi fashin sajiya. Muryar Isan da ke faman kiran da ita ce ta mata sha a dodon kunnenta. Ɗago idanunta sai waɗanda suka yi jajir suka yi wani irin girma saboda bacci tana maka Isan harara. Dan ubanki uban me zan miki da zaki zo kina tashi na? Bata karasa ba ta ji muryar mama daga tsakar gida wadda take jin yadda bebin ke zagin Isan ɗin. Ubanki za ta yi miki, maza tashi daga wannan baccin. Ga dambu nan ya haɗu, ki ɗaure fuska ki ki tashi ku tafi da Husaina. Da gudu ta fito daga ɗakin zananta a hannunta bakinta nan kuwa fale ke da miyan bacci. Sai ta wanke shi sannan ta yi gaban mama ta wani baji. Tana da haɗe hannayenta waje guda sannan ta soma zuba magiya. Mama, don Allah ki bar ni a gida, wallahi ni hakurin jikina baya bani alkhairi a tafiyata wannan tallan. Gwara na zauna na yi musu wankin kawai. Ta faɗa idanunta na kaɗa sun yi wani irin jajir da su. Eh dama haka zaki ce mana, kuma na san muddin na barki a gidan nan ba za ki musu wankin ba. Illa daga ƙarshe ma ki gudu gidan iya. Na gaji da wannan halin naki wallahi. Yadda yan uwanki ba su zauna ba, ke ma kin daina min wannan kwanciyar wallahi sai kin fita. Mama ta kai magana tana miƙewa daga wajen dan ma kar ta sakar mata da ƙudurinta da ta niyya. Cike da jin haushi ta miƙe buja-buja ta shirya kanta cikin wata doguwar rigar yadi amma mai roba-roba. Ba ƙaramin muhallin rigar ta samu a jikinta ba. Tsabar matsaitan da ta yi yasa bata iya ƙwaƙƙwaran juyi ba ma a cikinta. Daga sama kuwa ta yi mata mugun shafa wanda ya baiwa ƙirjinta damar yowa sama ya fito sosai. Katon hijabi ta ɗauka mai kalar pink har ƙasa ta saka. Shi ma kuma irin na yadin nan ne mai shara-shara. Sai dai bai nuna shatin jikinta ba, matsalar ɗaya sai dai idan tana tafiya ne zai iya bayyana komai na jikinta. Turare ta fesa a jikinta ba tare da ta yi kwalliya ba ta kama hanyar waje saboda jin kiran mama da ta yi akan motar da suka tsadance da ita za ta dinga zuwa. Tana ɗaukar sa har mai motar ya ƙaraso. Amma fitar da kayan bebi kawai ake jira. Hu ta waje bata ko tsaya jin jiran Husaina ɗin ba ma. Da ƙarfi ta ja murfin motar ta shiga tana danna baki gaba. Sai da Isan ta ce mama, ai bebin tana mota, sannan mama ta sallami Husaina da tana cikin kicin tana nanata Husaina lissafin duk abin da suka tafi da shi daki daki. Ita kuma Husaina tana gefe tana ƙarashe cin tuwon ɗumame na karin safe. Ita ko da bebin ta yi ƙaurar zuci yau bakin cikin talla ya hana ta karyawa. Bayan Husaina ta gama ta kwanar cewa kuwa sallama na gidan nan sannan ta fita. Aiko ta tarar da bebi kamar za ta fashe, bata kula ta ba, dama Husaina ba ta ragawa bebi. Tun can wanda yasa ta fita a harkar ta ma har mai mota ya ja suka ɗauki hanyar su. Tafiyar mintuna kaɗan ya kai su sharaɗayan kamfani. Kamar kullum a bakin tangamaiman gate ɗin kamfanin Alhaji Idris mai atamfa motar ta tsaya cikin azama, direban ya taimaka musu wajen fito da kulolin dambun da kular alalan. Sannan suka sallama ya ja motar shi ya bar wajen. Aiko direban yana tafiya babu yadda Husaina bata yi da bibi ba akan ta taimaka mata su shigar da kayan ciki ba, amma yarinyar nan take. Har sai da wani security ya zo ya saka baki sannan ta ɗauki robar manja ta wuce ciki, shi kuma ya taimaka musu da kula ɗaya saboda yana ganin kirkin yan biyu shi yasa ya yi musu hakan. Lokacin da bebi ta saka kafafunta a cikin shahararren kamfanin mai atamfa sai da ta zama yar ƙauye saboda yadda ta ga ginin glass da glass wanda aka kuma ƙawata ko ina na kamfanin da wasu irin fulawoyi masu burgewa. Ga wajen adana motoci daban. Kai kowane waje ma dai da sashensa. Akwai inda zaka bi ka da kowane sashe na kamfanin. Sosai kamfanin ya ƙawatu ga kuma girman shi da ya baiwa bebi tsoro. Lallai waɗannan mamallaka kamfanin akwai kuɗi. Akwai ruwan kuɗi duba da yadda ta ga ma'aikatan ko ta ina wasu na shiga can wasu na fita banda zafafan motoci da ke can fake a gefe. Sannan da ta ɗaga kanta sama kusan shiɗewa ta sabida yawan hawan benen ciki akalla akwai kusan hawa uku. To ta ina ta taɓa ganin haka ma in dai ba a fim ba, shi ma kuma fim ɗin takan shafe shekaru bata gan shi ba saboda ba su da kayan kallo. Cikin jin haushi Husaina ke bin ke kiran bebi, amma ina bebi ta riga da ta nisa har sai da Husaina ta je ta gama haɗa komai sannan bebi ta samu damar gama kallon nata ta soma ƙarasa a can inda ta ga 'yar uwarta ta tayi. To ko a wajen da za su zauna ɗin ma sai da bebi ta baiwa idanunta abinci sannan ta ja kafafunta ta ƙarasa gaban Husaina. A maimakon ta zauna a bencin da ta ga Husainan na kai, a'a sai ta koma can gefen wata bishiya ta zauna a saman tudun wajen tana kuma juya idanunta. Kallon ko ina take sosai saboda ita fa ganin ta take yi ba a wannan duniyar take ba. Ta ɗauka ma a wata ƙasa take wai a shirman bebi, shi yasa ta ce gara kawai ta kalli komai ta more kafin ta koma gida.
Haba, bakin ciki kamar zai kashe Husaina, har wani ruwa ne ya tara mata a idanunta, wanda wani irin sakarci ne. Inda ta san haka ne, wallahi da gara ta zo da Ihsan. Yanzu ji ba 'yan sayan damo sun soma zuwa, ga 'yan alale, ta ma rasa yadda za ta ji saboda babu mai taimakon ta. Cikin ikon Allah baban Nazir ya zo domin su gaisa kamar kullum. Sallama ya mata lokacin tana zuba wani staff dambu a leda, sai da ta kammala sannan ta ƙarasa gaban shi. Ta rusuna tana gaisar da shi cike da farin ciki yake amsa mata kafin ya ce, "Ke ni fa ban gane ku ba, ina ɗaya take na ga yau aikin duk ya miki yawa?" Sun koyar da kanta ƙasa sosai tana zana ƙasa da hannunta sannan ta ce, "Wanki mama ta ce ta yi, amma mun zo da bebi." Dan jimye kana ya ce, "Duniya ban ba na rabewa da ku, kun san duka kamannin ku guda, wace ce hakan?" Ya tambaye ta yana dan wage-wage ko zai ga bebin. "Bilkisu, ga ta can fa." Ta juyo tana nuno mishi bebi wadda take kallon saman benen wajen. Sakin baki cikin mamakin ganin yadda bebi ta girma. Masha Allah, sannan ya soma kiranta. "Bilkisu, Bilkisu, ya nan dan gidanku. Yar ƙauyen banza, kina can a zaune kin bar yayar taki tana aiki ita ɗaya ko?" Wani sanyi Husaina ta ji har tana murmushi. Wanda a daidai wannan lokacin ita kuma bebin ta zo wajen kiran nashi. Saboda ta gane shi domin tana ganin shi a gidan baba. Gidan baba. Gaban ta zo tare da rusunawa tana gaida shi. "To ni ake Bilkisu, idan zan ganki a hanya bana shaida ki ba ai saboda girman ki. Har kin fi yan uwan naki ma, masha Allah." Ya faɗa yana riƙe haɓa. Biris dai da shi bata ce komai ba har ya gama mata nasiha akan ta bar wajen can ta koma wajen 'yar uwarta ta taimaka mata su yi su gama su tafi gida. Ciki ciki ta amsa masa da to, saboda ita fa haushi ma ya bata, amma saboda ba a ba su tarbiyya wa babba musu ba yasa ta miƙe zuwa saman bencin da ta ga 'yar uwarta tana kai. Zaman ta daidai da ƙarasowa Usman wajen lokacin ita kuma Husna tana gaban baban Nazir yana yi mata 'yan nasihohi akan haƙuri da ɗan uwa. Kada ta ga bai yin haka ta ji wani abu, ƙuruciya ce kawai, kowa da irin tasa. "Assalamu alaikum 'yar ƙanwata, barka da safiya, ya mamar mu?" Ya faɗa hakan cikin barkwanci. Duk ɗaukar shi ya ɗauka Husaina ce ko Hassana saboda lokacin ta yi ƙasa da tana gyara zaninta. Ɗago da daradaran idanunta sai tare da zuba masa zuba tare ta saki fuskar ta ba. Tsarki ya tabbata ga ubangijin halitta. Abin da ya fito daga cikin bakin Usman kenan yayin da ya tozali da fuskar bebi wadda ta yi tabo da ranta kamar an aiko mata da saƙon mamanta ta rasu. Basar waye amma cikin ransa yayi santin kyawun halittar bebi, amma santin ba na soyayya ba, sai dai ya ji yarinyar ta shiga ransa lokaci ɗaya. "Ina yan wanda yake suke?" Ya faɗa yana saita natsuwarsa. A maimakon ta bashi amsa sai ta saurin tsugunnawa. "Ina kwana, ga ta can wajen baban Nazar." Ta faɗa kanta a ƙasa still kuma tana tsugunnan. "Kai, masha Allah, Rabbi ya saka da uwa mahaifiya da alkhairi bisa jajircewa wajen tarbiyyantar da 'ya'yanta waɗanda suka tashi cikin halin maraicin rashin bango a gidansu, wato mahaifi, amma hakan bai hana jajircewa ba wajen ba su tarbiyya ta ƙwarai ba." Faɗa haka yana numfasawa. Lokacin Husaina ta ƙaraso ita ma ta rusuna ta gaisar da shi. Cike da tsantsan farin ciki ya amsa sannan mai da hankalin shi ga bebi wadda har yanzu bata miƙe ba. "Ƙanwata, ke kuma me ya sunan ki?" Miƙewa ta yi ta zauna. "Balkisu." Wata zabura ya kaɗan. "A'a, ki ce Mama Murshe. Wallahi sunan amman mu kenan. Masha Allah, suna mai kyawu." "Eh, amma akan ce min baby." Ta tashi ta bashi amsa kan ta tsaye. "Okay, masha Allah, nice name, mommy na. Oh, jiya ke ce muka gani a gida kenan?" Ta faɗa yana duba wayar shi. "Eh," ta bashi amsa tana mamakin ashe daman jiya su ne suka je gidansu. Wato idan ta fuskanta wannan shine mai surutun nan na tsiya ko? Shi ko ɗayan waye? Sanin bata da mai bata amsa yasa ta watsar da magana, tana ji yana tsokanar Husaina har yana cewa tabbas wata rana dole Ammi ta ga bebi ta kwararta. A nan yake baiwa Husaina labarin jiya ai ya je gidansu amma bai gansu ba. To sai ta ga suna magana da Husaina kamar sun jima har lokacin da masu siyan dambu suka zo. "Ƙanwata, zan koma office amma ban yi breakfast ba. Please ki ba mommy na ta miƙo min. Yau masinja na bai nan." Ta hau sama hawan ƙarshe daga hannunta na dama ta duba room 2 nan na office ɗina. Amma yau alale zan sabida manjan yana burge ni. Ta faɗa yana dariya cikin sauri kuma ya juya ya tafiya shi ba tare da ya tsaya jin me za su ce ba. Murmushi Husaina kurum ta yi a ranta tana yaba kyakkyawan halaye irin na Usman. Gashi dai mai kuɗi amma san bai da girman kai bare izza, kullum ƙara jansa a jiki yake kamar daman can ya jima da sanin su. Ci gaba suka da zuba jama'a dambun wanda har bebi ta ɗan saki saboda faɗin da baban Nazir ɗin yi mata da kuma zuwan Usman, wanda Husaina ta ga bebi ta yi na'am sosai da Usman ɗin. Ƙarfe 1:30 na rana suka dakata da cinikin. Famfon da ke can baya Husaina tana fatuwa alola kamar kullum akan wani ɗan dakali ta shimfiɗa daddumar da suke zuwa da ita ta soma yin sallah. Ita ko bebi da wannan damar ta sami katon plate ta shaƙe da dambu har da fiye wata saboda azabar yunwa da take ji. Ganin babu yawan mutane a wajen, duk suna masallaci suna sallah. Haka yasa ta ɗora shi a saman cinyar ta hauci hannu baka hannu ƙwarya. Tana gab da gama ci shi kuma Aliyu ya dawo daga masallaci saboda duk hanyar ɗaya ce. Kusan a haɗe, sai dai kwanonin da suka rabu wanda ya baiwa kowanne ɓangare damar nufar hanyar shi.
Tun daga nesa yake kallon duk abin da yarinya take so, sai yake mamakin yarinya mace budurwa ta zauna a santar jama'a tana mai cin abinci cikin ta. Sai da ya kusan shiga corridor ɗin da zai kai shi watansu ya gane masu dambun nan ne da Usman ke santi. To ta yaya tsafta ta samu a nan wanda har zai saka ya gangancin kai dambun cikin bakin shi? Bai ga fuskar yarinyar ba, amma ya shaida hijabinta. Har ya karasa ofis ɗin shi, mamakin wannan al'adar yarinya yake, wadda tsananin rashin kamun kanta ya bashi mamaki, don babu kamun kai ga mai cin abu a hanya. Watsar da zancen ya saboda tarin aikin da ke gaban shi. Wani fayil ya ɗauko wanda ya saka dole sai ya je ofis ɗin Usman ɗin ya yi masa bayanin shi kafin ya saka hannu, kasancewar kwana 2 bai nan shi. Tashi yayi da kanshi ba tare da ya nemi sakataren shi ba, domin daman shi ba komai yake zaman sai ya yi aiki ba. Kasancewar shi mutum mai zafin nama yasa baya zama kusa kusa da kanshi yake gabatar da komai abin shi. Fita ya zo ofis ɗin Usman ɗin, a nan ya samu Usman ɗin suna waya da Aziz. Sai da ya gama waya sannan mai nemi waje Usman ɗin ya so mai mishi bayani akan fayil ɗin, wanda har sai da ya shafe lokuta a wajen Usman ɗin. Riƙe haɓar Husaina ta yi tare da kallon Bebi. "Malama, waye ce ki zuba dambu?" Ta jefa mata tambaya cike da jin haushi. "Babu wanda ya ce na zuba, ni ce na niyya, saboda mota ma bata tashi sai da mai, bare kuma yar adam. Ai shi kenan, shegiya jaka, ku kunya ba kya ji, ki zauna kina cin abu a bainan na saboda kawai ki jawo wani ya ce ba mu da tarbiyya ko?" Ta faɗa cikin jin haushi, sannan ta nemi gu ta zauna. Wanda ya min wannan kallon ya je can da yawar shi. Haka kurum yunwa za ta halaka min hanji na kurum. Sai ne sanya ke ba kin san babu amana tsakanina da yunwa ko? Miƙewa wasu na ta soma zuba alalan a wani ɗan madaidaicin plate mai karas, yaji ta zuba a gefe tare da wadataccen manja. "Ai sai ki baby, ni ba da lokacin shirmanki. Miƙe ki bi wancan hanyar, za ki ga step ɗin bene, ki bi shi sosai, za ki ga hanyoyi sun raba. Akwai lifta daga hannun dama, babu ruwana idan kika gangancin shiga kika makale, don ta manyan wajen nan ce su su kaɗai." Ta faɗa tana nuna mata hanyar. "Idan kika hau saman benen sosai zai kai ki har inda ya yi mana kwatancin ɗazu. In ma baki gane ba, ki tambaya ko a reception ne." Ta faɗa tana miƙa mata plate ɗin da ta rufe mata da shi. "Ni dai kawai ki je da kanki mana, sai ni fa ba zan gane ba fa." "Ai da ba za ki gane ba saboda ba kya gane komai sai ce. Don haka wallahi sai kin ɗauka kin kai ko da ci ubanki." Husaina ta faɗa cikin ɗaure fuska wadda ta saka Bebi ɗaukar alalan, saboda ta san halin tijarar Husaina. Wata ran da an bata da daɗin sha'ani. Ɗauka ta riƙe da hannunta biyu, ko kallon yarwar ta bata bi ta soma tafiya. Sai ta nisa Husaina ta yi dariya. "Ja'ira, ai ke zuma ce, na ga sai da wuta." Ta faɗa tana ci gaba da yin cinikin kafin Bebi ta damu. Tsorata Bebi ta da yadda ta ga tana ta ratsa hanyoyi, ko da ce ƙofofin glass manya, kafin ta hango steps ɗin daga can gefe ya wani raba hanya. Baki ɗayan shi ya ji wani irin tiles kamar ruwa, ga wani abu nan wanda shi take tunanin ko shine lifta ɗin ma. Hanyar step ɗin ta bi ta hau saman benen sosai take nishi saboda tafiyar ta mai ta yi mai yawa. Da taimakon masu tsaron ƙofofin wajen ta kai har babban reception ɗin sama, kafin ta kuma miƙar hannun dama da ya ce mata ɗazun yana mata kwatance. Ita san bata ga wani office ba sai guda ɗaya jal. Cikin hanzari ta ga wani mutum kamar security ya taso daga saman wani ciya zuwa gabanta. "Eh, me zo da ke nan? Ko baki san dokar wajen nan ba?" Murguɗa baki tun to ni na rawa da wani dokar ku, ni ga fara na wuce, ogan naku da kanshi ne ce na kame shi abinci. Ta faɗa tana ture shi. "Ke ke ke ke!" Yake faman faɗa bayan ya bi bayan ta, amma ina bai bata juyo saboda har ta kai ga buɗe ƙofar ma tuni ta kutsa kanta. Shi kuwa sakataren Aliyu mamaki ne kama sa, ya san ba da yallaɓai ne zai ce da wannan tsagiyar yarinya ta kame shi abinci ba. Ya san halin ogan nasu da kamewa, baya tunanin yana da lokacin makula wasu mata a waje bare kuma wannan. Kuma tun da yake da shi bai taɓa sayan abinci a waje ba, so yake mata bayani ko wajen Oga Usman ta zo sai mata direction ɗin office ɗin nashin da nan side ɗin office ɗin MD ne kaɗai a wajen, wato Aliyu wanda yake da compound ɗin ba shi da yawan surutu ma da zai ja wannan mara kunya wajen shi. Kuma kawai ya zauna yana mamakin jimawa ta bata fito ba, tunda ya ga ogan bai nan. Yana son ya je ya fito da ita, yana kuma tsoron kar ya je ko shi in ne da ya ce ta kai masa ɗin, tunda ya ga yarinya mai kyawu ce. Duk da ya san ogan nasu kula mata baya cikin tsarinsa, don kullum Lina da kuka take fitowa daga ofis ɗin nashi idan ta shiga. To yanzu ma ya hana shi barin Lina ɗin tana wucewa ba tare da sanin shi ba, bare har ta shiga masa cikin ofis. Zuwan Aliyu wajen shaida da sakataren daga dogon tunanin da ya faɗa. "A Bala, ya da wannan nazari kuma haka?" Ya faɗa yayin da yake ƙoƙarin kai kan shi bakin ƙofar ofis ɗin nashi, wanda inda Bebi ta lura za ta ga an rubuta MD Aliyu Idris mai atamfa a saman ƙofar, amma sauri da kuma tsautsayi bai sa ta fahimta ɗin ba. "Yallaɓai, amma akwai baƙuwa fa a ciki," ya faɗa yana sadda kanshi a ƙasa. "Ban ci kada kuma bari wannan yarinya ta shiga cikin ofis ɗina ba," ya faɗa ran shi a matuƙar ɓaci. So suka shi tare da risinawa. "A'a, ba ita bace ba, Wannan wata mara kunya ce, babu yadda ban yi da ita ba akan kar ta shiga, amma kamar za ta zage ni haka ta wuce. Ta faɗa mana shi ta ƙasa sosai. Kai, me zo da kai da nan? Me amfanin ofis ɗinka na farko kafin a shiga nawa? Inda kana zaune wata ƙazamar ba za ta yi gigin shigar min ofis ba. Bala, wannan ya zama first and last da za ka kuma barin wata shigar min cikin ofis ɗina without my permission. Ya faɗa yana wucewa daga wajen. Fu ya kai bakin ƙofar, ya murɗa handle ɗin, ya shiga cikin katafaren ofis ɗin nashi. Akan desk ya aje tarin takardun hannun shi tare da file ɗin da ya fita da shi. Ƙoƙarin nufar special room ɗin shi na ciki yake, wanda yake hutawa a cikinsa idan ya gaji, wanda kuma ya daidai da lokacin da Baby ta gaji da tsayuwar jira. Ta ɗago ƙafafunta za ta fito, saboda tun zuwan da tana tsaye a bakin fridge ta kafe duk a tunanin ta ko wani uzuri ne ya hana Usman ɗin fitowa, shi sa ta dakata saboda kar ta koma wasu na ta balbale ta ta ce mata ba ta da haƙurin jira. Duk sanyin AC ya gama kashe mata jikinta. Gefe ɗaya kuma tsananin santin kyan ofis ɗin take yi, wanda ta ga tarin computers kamar me a zube a saman desk ɗin. Yaɗuwar ofis ɗin dai kaɗai ita ta shagaltar da ita har ta kasa yunƙurin fita a kan kare, wanda haka yana ta jin buɗe ƙofar da ya ɗin. Ɗago idanunta ce waɗanda take ƙoƙarin kai su ga ƙofa, sai dai mugun ganin da ta yi sa jikinta ya hau rawa har ma da mazari. Cak ta tsaya ganin shi tsaye, hannun shi aje bisa kan wata system, yana ƙoƙarin ɗauka zai wuce cikin wani special room ɗin. Hannunta rawa yake, wanda ya bata damar sakin files ɗin da ke plate ɗin da ke hannunta. Jin ƙarar da ya sa shi ɗagowa shi ma kar bai sauke idanun shi a kanta. Kafin kuma tallatsin manja ya samu damar fallatsa har zuwa saman wandon farin yadin jikin shi. Cike da wani irin mugun tsoron sa wanda ya kusan saka ta suman wucin gadi, ta ƙasa da kanta. San ba za ta iya jure wannan kallon ƙasƙancin da yake mata ba. Tabbas ta shaida shi, wannan shine wannan najiyan da ya bata tsoro. Dan uwan wannan mai kirkin, saboda tana riƙe abu, wannan dalilin yasa bata manta shi ba, duk da bata tabbacin kamannin shi, amma dai ta shaida shi ne dai. Wani irin kallo yake aika mata da shi wanda duk yadda na so na hasko shi na kasa fahimta. Kafin ya je system ɗin hannun shi bisa desk ɗin, takowa yake zuwa gabanta, idanun shi bisa kanta, inda ita kuma take ƙoƙarin yin ƙasa da kanta tana kuma ja da baya. Jikinta yana rawa kamar za ta shiɗe. Sai da ta kai ƙarshen bangon wajen sannan ta dakata, jikinta yana kuma kaɗawa kamar ƙirjinta zai fito ya faso. Wani irin mugun fitsari ne ta ji ya kunno mata kamar zai zubo mata. Tsabar tsoron sai saka numfashinta sauka da sauri da sauri. Ai ya tashinta za ta iya cewa bata taɓa ganin mahalukin da ta ji tana mugun tsoronsa kamar wannan bawan Allah ba. Wanda tun daren jiya da ta gan shi ta ji bata da sukuni, gashi yau ma tsautsayi ya kawo ta har inda yake. Sauka hannun shi a gefen hijabin ta sa ta yi wani irin juyi tare da ɗago fuskar ta ta sauke akan tashi. Kallo ɗaya ta mishi ta ƙasa da kanta saboda yadda ta hango tashi hankali da rashin mutunci a cikin fuskar tashi. Ranar nashi haɗe yake da babu alamun sassauci. Hannun shi ya kange a gefe da gefenta, inda ga baki ɗaya ya mata wani irin rumfa da jikinta. Jita duk ya cika ofis ɗin, tsananin ƙamshin mayan turaren shi ya kuma haifar mata da jin wani iri a duka illahirin jikinta. "Baki da kunya ko?" ya faɗa cikin wani irin murya can cikin ƙasan maƙoshin shi, wanda ba dan tsananin kusancin da suka yi ba, ba za ta taɓa jin abin da ya ce mata ba. Saboda yadda saura kaɗan ya rungume ta, mamakin wannan iskanci nashi take yawan yi. Ya wani zo ya mata wannan rumfa suka ce ya sami yar iska, amma tsoron shi hana ta tanka mishi. Ɗago idanunta sai ga hawaye sha duk ta shiga matsi. Wannan shine farkon kusancinta da ɗan namiji a rayuwarta. Rintse idanunta sai wanda ya bashi damar ƙare mata kallo, musamman lashes ɗinta da ya kwanto saman idanunta. Matso da fuskar shi ya gabda ta har yana fesa mata ɗumin numfashinsa wanda yake ɗauke da wani irin mayan ƙamshi na musamman. Ajiyar zuciyar sauke mai ƙarfi, jikinta yana ƙara rawa fiye da da. Wani irin ɗaurewar mara ta ji wanda take gab take da sakin zawo a ran tana da na sani ta fi cin kwando. Wannan horo nashi ya fi duka zafi. "Wa ya baki izinin shiga min ofis? Wannan ma wajen rashin da'a ne?" Sai saukan muryar shi a cikin kunnen ta, ƙoƙarin zamiya take ta ƙasa, amma ya ki bata damar aiwatar da hakan. Sai ma ƙura ƙirjin ta idanun da yana kallon yadda yake fat-fat, alamun ta kai ƙololuwar ƙarshen jin tsoron sa kenan. Murmushin gefen baki yana kuma hukunta ta da idanun shi kafin ya kuma cewa, "Ni sa'an ki ne, bana son na maimacin magana. Wallahi magana ta ta biyu ba za ta miki daɗi ba." Cikin rawar murya wadda take a rarrabe, "Dan Allah ka yi haƙuri," ta tana juyo janyo numfashinta wanda take ji ya gauraye da nashi. Zuwa lokacin kukanta ya soma fitowa fili. Ni kaina sai ne mamakin kukan Bebi mai taurin zuciya, amma take wa kallon Aliyu kaɗai kuka, wanda ko ciwo take bata masa kuka, amma yau iya kallon Aliyu kaɗai ya ɗaga mata hankali. Lallai almazan fama ne. "Ni ban ce ki min kuka malama, tambayar ki nake, me ya shigo da ke ofis ɗina har ana miki magana a waje kika yi rashin kunya ko?" Ya faɗa yana ɗan ja da baya kaɗan, yana kuma kallon yadda take faman sheƙo hawaye kamar famfo. "Ka yi haƙuri, wannan ɗan farin da ya ce na kai mishi alale Ya fahimce ta tsaf, amma kuma sai ya basar ya ce, "Ai ofis ɗin na bakin kika zo, ko baki kula ba ne ba? To dan me ke sakare shi ta baki san waje ba za ki shigo kanki tsaye? A gurin ku na marasa kan gado haka ake yi? Ke ba mace bace ba? Ko kuwa kike ga mata na shiga wajen namiji kansa tsaye?" To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.